Assalamu alaikum, mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Cin Amanar Ruhi wanda Hassana ɗan Larabawa ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni, Aisha Shehu Maman Twins, domin jin ci gaban labarin Cin Amanar Ruhi babi na 14. Na yi wani murmushi wanda kana kallon sa kasan na bakin ciki ne, sannan na amsa wa Dr. Maude maganarsa da cewa na san akwai matsala daman tuntuni. Yayi daga lo yana kallo na har da zaro idanuwansa kafin ya sauke numfashi ya ce, "Kin san akwai matsala, to ya aka yi kuka zo asibiti domin a duba ku bayan kun riga kun san matsalar?" Na girgiza kai na, na na bugawa sosai. Cikin rauni mai tasowa daga zuciya na yi magana, "I, na san komai, bambancin kawai ni kaɗai na sani, amma mijina bai sani ba." "Ya aka yi bai sani ba har kuma ke kika sani, alhali shine ya fi cancanta ya sani tunda shine yake tare da matsalar?" Ban amsa masa tambayar ba illa wani hawaye mai zafi da ya ratso idanuna ya kwarara akan fuskata. Cikin matuƙar tashin hankali na ce masa, "Tunda na ji ka ambata shine mai matsalar, na san cewa kaddarar bata sauya ba, mummunar kaddarar da ya faru ga mijina bata sauya zuwa kyakkyawa ba. Dakta, ka taimake ni dan girman Allah, idan har da yadda za a yi mijina ya samu lafiya, na yarda ko nawa ne zan biya, ko da ko duk abin da na mallaka zai kare akan hakan." Na hangi tausayi a idanuwansa sosai kafin ya kautar da idanunsa daga kallo na ya ambaci maganar da har yanzu idan na tuna ta sai na ji kaina ya sara, domin kuwa cewa yayi, "Ki yi haƙuri, mijinki Anwar ba zai taɓa haihuwa ba." Duk da na san maganar, amma sai ta zame min kamar baƙuwa a lokacin, na fashe da kuka. Dr. Maude ya tsira min idanu cikin tausayi sosai, bai katse ni ba har na sha kuka na mai yawa kafin na tsahirta na dube shi da idanuna jajir kamar barkono. Kansa a sunkuye, amma da hanzari ya dago jin maganar da na yanayi min wani kallo da mamaki a fuskarsa. Ba wani abu ya ruɗa shi ba illa kalamin da na ambata na cewar ina roƙonka ka yi min wata alfarma, Dr. Maude, ina son ka sauya kaddarar mijina Anwar ta dawo kaina, shi kuma ka wanke shi daga duk wata mummunar kaddara a idanuwan mutane. Idanuwansa a kaina ya bani amsa, "Ni bawan Allah ne Halima, Allah shine yake da ikon sauya kaddararsa akan bayinsa, ba ni ba. Kar zamantowar mu likitoci ya sa ku dinga mana wani kallo na komai za mu iya. A'a, ba haka ba ne, mu din kawai muna ba da magani ne a samu waraka, amma fa sai Allah ya nufa. Mu ba mu isa mu sauya kaddarar wani zuwa kan wani ba, domin kowa da irin kaddararsa a rayuwa. Dan Allah ya rubuta za ta same shi. Kaddarar Anwar ita ce ba zai taɓa haihuwa ba, domin bincike ya nuna hakan." Na kuma rantse idanuna a lokacin ina jin ƙuna a zuciyata, magana ma kasawa na yi, sai da ƙyar ta samu fitowa. "Duk maganar da ka faɗa na sani dakta, abin da kake nufi a ranka ba shi nake nufi a raina ba, kawai maganar ce baka fahimce ni ba." Ina direwa ya ɗauka ya ce, "Me yake nufi?" Na share hawayen idanuna ina sauke ajiyar zuciya ina juya na fuskance shi na ce, "So nake yi ka taimake ni ka sauya alƙaluman binciken ka ya dawo kaina, ma'ana ka rubuta cewar ni ce mai matsalar ba Anwar ba. Sannan ka rubuta min wasu magunguna ka ce idan ina sha cikin lokaci kankani matsalar za ta har mu samu haihuwa." Ya gama jin tatsuniyar da nake yi kafin ya yi murmushin takaici ya girgiza kan ya ce, "Ta ƙaƙa wannan tatsuniyar taki za ta faru?" Ni ma na girgiza kai cikin ruɗa na ce, "Ba tsautsayi ba ne dakta, na san yadda mijina yake tsananin son haihuwa." Jin wannan maganar ta farat ɗaya tamkar karasawar numfashinsa ne. "Abinda nake nufi shine idan ka maida larurar kaina, ni kuma na san yadda zan bi in ta kwantar masa da hankali da nasiha akan rashin haihuwa. Idan na fuskanci zuciyarsa ta yi ƙarfi za ta iya ɗaukar maganar, to zan sanar da shi. Na tabbatar a lokacin ko zai shiga wani hali to akwai matuƙar sauƙi akan wannan lokacin na yanzu. Don Allah dakta ka taimake ni, ka ji kaina, ka yi min wannan taimakon." Na haɗa hannayena ina ta roƙonsa cikin hawayena har da majina. Yawan kukan da nake yi ya tada hankalin Dr. Maude, amma duk da hakan ya ƙi amincewa da hakan, ya ce min akwai babban haɗari a aikata hakan. Na rasa ya zan yi domin ya fuskance ni. Ganin zan rasa dama ta yasa na faɗi gabansa na durƙushe gwiwoyina a ƙasa na dinga yi masa magiya cikin matsanancin kuka tamkar zan rasa raina da maganganun da ni kaina wasu ban san na faɗa ba cewa nake yi. "Ka taimake ni kar na rasa mijina dakta, yawan soyayyarsa da haihuwa zuciyarsa za ta iya bugawa ya mutu idan har ya ji wannan mummunar maganar. Na ɗaukar wa mahaifiyarsa alƙawarin zan yi iya ƙoƙari na domin na ɓoye wa Anwar wannan maganar. Ka taimake ni wajen cika alƙawarin nan Dr. Maude, ina son mijina, bana son na rasa shi, zan iya zama da shi a cikin kowane hali, ba zan guje shi ba. Don Allah, don manzon Allah, don zatin Allah ka yi min wannan taimakon, kar ka watsa min ƙasa a idanuna." Dr. Maude ya rasa yadda zai yi da ni, duk wani ban haƙuri da lallaɓawa ya yi min amma na ƙi sauraron sa. Kuka kawai da magiya nake zabga masa har na yi nasarar karya masa zuciya ya ce min na tashi na koma kan kujera mu yi magana. Jikina na mazari na mige ina harɗewa na koma kan kujerar, har lokacin kuma kuka nake yi hawaye na zuba Sai da ya share zufar goshinsa sannan ya kalle ni, duk shi ma hankalinsa a tashe, ya ce, ban yi niyyar aikata abin da yake so ba gaskiya, amma yawan tashin hankalin da na ganke ciki shi zai sa na aikata ba da son raina ba, kuma ba da ka'idar aiki na ba. Ya ɗan yi shiru yana mai da numfashin kafin ya ci gaba da cewa, na amince zan miki abin da yake so amma da sharaɗi. Na fara murmushi ina jin daɗi a ruhina, sannan na yi saurin amsa na ce, faɗi sharaɗin dakta, ina sauraron ka. Kai tsaye ya amsa min, duk abin da ya biyo baya nan gaba ba ruwana, babu hannuna a ciki, tunda na yi na yi ki haƙura kin ƙi. To kar sunana ya fito idan wani abin ya bullo a gaba. Ni ma da sauri na kuma amsa, kar ka damu Dr. Modi, wallahi na yi maka wannan alƙawarin. Babu abin da zai faru idan ka yi min wannan taimakon, zan manta da kai da sunanka a bakina, ba zan taɓa waiwayenka ba domin na tuna wannan ranar har wani ya ji abin da ya faru a tsakanina da kai ma. Daga ni sai kai sai kuma Allah. Shamsuddin A da yake bakin ƙofar zai murza handle domin buɗewa ya amsa a zuciyarsa da cewa daga Allah Dr. Maude da Halima sai kuma ni da na ji komai.
Shamsuddini ya taho da hanzari ne zuwa ofis ɗin Dr. Maude domin ya ba wa Halima wayarsa da Anwar yake ta kira yana son magana da ita, domin yana ta kiran wayarta tana ringin bata ɗaga ba. Shine ya kirawo Shamsuddini akan ya bata wayar za su yi magana. Shamsuddini ya sanar da shi cewa tana ofis ɗin Dr. Maude suna tattaunawa, amma ya dage akan a kai mata da gaggawa, yana buƙatar magana da ita a lokacin.
Dalilin da yasa ya taho ofis ɗin kenan dan ya bata, ya bar Hayatuddin a reception a zaune. Yana zuwa ƙofar shiga ofis ɗin ya ci karo da maganar Dr. Maude da Halima, maganar da ta kusa fasa kwakwalwar kansa a take. Ba tare da bata lokaci ba ya danna wayar sai ya katse ta. Duk dan kan Anwar ya sake kiransa, sannan ya juya ya koma inda Hayatuddin yake zaune, kuma ya yi namijin ƙoƙari wajen ɓoye ruɗewarsa da gigicewarsa. Daɗin da na ji akan amincewar Dr. Maude ba zai misaltu ba. Muka yi komai muka gama akan zuwa gobe zai san yadda ya sauya takardar sai na zo na karɓa, tun da na tabbatar masa da cewar Anwar ba zai dawo zuwa gobe ba, akwai sauran ranaku. Muka yi sallama na fito zuciya ta fes, duk da idanuwa sun yi ja, amma na yi ƙoƙari sosai domin daidaita kaina don kar su Shamsuddin su fahimci komai. Shi ma kuma bai nuna min komai ba illa tambaya ta da Hayatuddin akan me ya samu idanuna. Na ce masa kaina ne ke ciwo. Ya tambaye ni mai Dakta Maude ya ce game da result, na ce masa ya ce result din bai kammala ba amma gobe na dawo na karɓa. Ya ɗan yi tsaki kaɗan ya ce, amma wannan Dakta Maudan ya zo da rainin hankali ba ta kaka zai ce a zo yau kuma ya ce result bai kammala ba. Gaskiyar magana ban hango wata ƙwarewa a tare da shi ba. Adam yake ta gwarzanta shi. Na yi ɗan murmushi na ce a yi masa uzuri Dinibi, tunda ba mu san abin da ya tsayar da ficewar result ɗin a yau ba. A lokacin na ankara da wani kallo da Shamsuddin ya yi min, sannan ya kawar da kansa yana ɗan murmushi. Ban naki komai a raina ba saboda na san bai san komai ba, ashe ban sani ba tsirara yake kallo na. Hayatuddin ya ce, ni fa gobe ina da uzuri Halima, sai dai ko Shamsuddin ya kawo ki tunda mijinki bai amince ki tafi ke kaɗai ba. Na ce ba wani abu, shi ma Dini A ɗin idan yana da wani uzuri zai iya tafiya, zan iya zuwa ni kaɗai ba. Sai a lokacin Shamsuddin ya yi magana yana girgiza kanta ya ce, ba ni da wani uzuri, zan zo na kai ki insha Allahu. Da muka je gida soke ni kawai suka yi suka wuce. Na tarar da Asiya cikin ɗokin gani na da son jin sakamako da ya bayar. Ban san me yasa na kasa gaya mata gaskiya ba duk da bana ɓoye mata komai. Yadda na faɗa wa su Hayatuddin ita ma haka na sanar da ita cewa sakamakon bai kammala ba sai zuwa gobe, inconclusive. Ta yi fatan Allah ya sa mu ji alkhairi, na amsa da amin. Ina shiga ɗaki na hangi wayata akan dressing mirror, ashe a ɗaki na manta ta. Ban bata da ita ba, na tabbatar kuma Anwar ya kira ni ba adadi. Da hanzari na je na ɗauka ina dubawa, miss call rututu na tarar. Ina shirin kiransa sai ga nasa kiran ya shigo, ashe a silent na saka wayar. Ɗagawa na yi na kara a kunne na tare da zubga sallama. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.